Mutane da yawa wanda suka yi alƙawarin cewa in dai wannan abin ya tabbata, kama daga miliyan sama da haka zuwa gangaliyan quadrillion, duk za su iya sadaukarwa a matsayin kuɗin sadaki ko lefe.
To idan Allah ya yi wannan aure, za ka bar ta ci gaba da sai da magungunan ne ko kuwa?
A ai ina gaya maka, har fa an bani CEO of Manpower, wato maganin zumbur. Me faru?
Gani ga amarya ta Alfa, me faru? To sai guduwa kike, ba kya so su ganki.
Akwai 'yan mata da dama da suke kawo har ya me za ka da ita? Ka duba ga yadda take bidiyo babu kaya a jikinta, waye something kaza kaza, me za ka yi da Christian? Ni ka zo, ni ina son ka. Amma sai nake ce muku da Allah ku yi haƙuri, duba da wannan zaƙaƙura Hajiya Alpha Charles ta riga ta saye zuciyata.
Na je na ciwo da
Ni dai sunana Nura Muhammad Ɗanzaki, Geza Local Government, Kano State, wanda aka fi sani da Nura T-Boy Kano State Material, angon Alpha Charles mai manpower ba da kanka a girbi.
Waye Nura T-Boy?
Nura T-Boy, an haife ni a garin Ɗanzaki da yake Gezawa Local Government a nan Kano State. Na kammala secondary school ɗina a garin Ɗanzaki. Na yi secondary school ɗina a garin Jogana. Amma har yanzu dai ba a ɗaura an ci gaba, amma dai ana kan.
To ya aka yi aka soma gwagwarmaya?
To gaskiya dai tun ina ɗan junior secondary school nake hustling, wato gwagwarmaya ta teburin shayi kenan. Dan wasu suna ganin kamar shayin nan da ake faɗa kamar wasa ne. A it is serious, ni mai shayi ne. Na yi spending almost 9 years ina sai da shayi da biredi kuma har ya kawo yanzu.
Shin har yanzu kana Gezawa ne ko kuma ka yi ƙaura?
Ban yi ƙaura ba, ina nan a garin Ɗanzaki da yake under Geza Local Government. Ina nan ina ci gaba da sai da shayi na.
Na'am. To ya aka yi ka tsallako TikTok?
Gaskiya dai na daɗe da yin zumbur na faɗo cikin wannan dandali na TikTok. Ina tunanin tun kafin lokacin lockdown nake fama, dan ba tun yanzu na fara ba. At least an kulle min account ya kai guda biyu zuwa uku. Kuma role ɗin ɗan fara takawa a TikTok, na fara hawa irin muryoyin malamai. Na fara hawa muryoyin malamai, ina yi, ina yi, kuma sai na canza role kamar irin su malamai, sai ga irin su Jikan Malam na ɗan hawa muryoyinsu. Daga nan kuma sai na koma acting na daba, irin muryoyin su Abale haka ina yi, shi ma ina ɗan ɗoɗɗorawa. To daga nan kuma sai na dawo na fara creating content na karan kaina wanda zai jawo hankali.
Wanne ne content ɗin naka?
Eh, content ɗina na farko shine zan zo in kafe hoton mutum kamar celebrity haka kuma wani ɗan sanu, to sai ka ga na zo ina magana a kan shi, in faɗi magana dai akan shi wanda za ta ja hankali na cece kuce, saboda shi dandalin TikTok da kake gani, in dai aka ce ba za ka yi wani abu wanda zai ja hankali ko ya jawo cece kuce ba, to gaskiya zai wuya ka ga an saurare ka ko an san da zaman ka. Masu dole sai ka ɗauko wani wanda bi ma'ana kamar ya fi ƙarfin ka, sai ka kafe shi, sai ka yi magana akan shi wacce za ta ja hankali.
A tarihinka ba kai batun iyali ba.
Batun iyali?
Shin ka yi aure ne ko kuma kana hanya?
Eh to gaskiya sai dai in ce hanya, eh to ina hanya, amma ban yi aure ba.
Amma ka yi soyayya a baya?
Gaskiya ban yi soyayya a baya ba, ni ba na soyayya.
Eh, ba ka da tsayayya a baya.
Ba ni da tsayayya.
To wata sabuwa kuma sai aka ganka ka ɓallo ruwa da wata 'yan Maiduguri.
Wato Hajiya
Kuna ta shan sharafi a TikTok, menene ya faru?
Gaskiya to abin da ya faru shine abin da ya haɗa ni da Alpha Charles. Lokacin da G Fresh Alamin ya yi aure, ya auri Sayyida Sadiya Haruna. To sai dama mun zo muna ɗan zolaya, muna cece kuce a social media, ya ba auren shi za ta yi ba, ƙarya ne kawai, tallan manpower yake mata, tana amfani da stardom ɗin shi saboda shi ne ke trending a time ɗin. To kawai sai aka waye gari muka ga an ɗaura aure. To sai na fito nake yin bidiyo akan G Fresh ya ba wa mara kunya, mai taɓa tunanin za a yi auren nan ba, kuma sai gashi yayi, Allah ya yi. To Allah ya sanya alkhairi, Allah ya ba da zaman lafiya. To kawai sai a comment section nake ganin mutane suna dariya, ana to me idan an yi aure, bacin ta ɗirka masa manpower ana aure kuma yayi zumbur, ta yi zumbur ta tafi Saudiya. Sai na ga a To wannan ma fa sabon content ne, ya kamata in yi magana akan wannan issue ɗin, amma sai na ga ai kamar bai kamata ba a ce an yi aure mun sa alkhairi albarka kuma abu ya bar ɓangaren wasa, bai kamata in zo wannan maganan ba. Sai dai kuma gaskiya ina da gaskiya sha'awan sai ne magana akan wannan magana. Sai na ga me wace ce ya kamata in ɗauko wacce take the same business da Sayyida Sadiya Haruna. Sai na ga ai ga Alpha Charles, daman kuma friend ina ce, muna following ɗin juna. Kawai sai ne zumbur na kafe kyamara nake cewa to yau fa labari da ɗumi sa. Nura T-Boy Kano State Material zai yi wuf da Alpha Charles mai manpower na ba da kanka a maki. To sai bidiyo kawai ya tafi viral, ake ta tagging ɗin Alpha, ana ta sharing, ai ga angon Alpha. To Alpha sai ta ga ita ma abin ana ta turo mata ta WhatsApp, tagging yayi yawa, sai ta zo ta yi duetting ɗin bidiyo. To as a result of ta fi ni yawan followers, kawai sai bidiyon ya tafi viral sosai. To shikenan, Alpha ko da ta yi bidiyon ta wannan baya da alaƙa da ni, sai an yi tagging ɗinta. Da na zo ni ma zan yi bidiyo, kawai sai na ce ni ne Kano State Material, angon Alpha Charles mai manpower da kanka a maki.
To an ce soyayya ta kullu.
Gaskiya soyayya ta ƙullu, amma ba kamar irin mutane suke irin tunani irin too much nan ba. Amma gaskiya muna soyayya da Hajiya Alpha Charles. Dan shi ne sa maka gane zumbur na ɗauki kafa na lula har garin Kaduna, na je wajen amarya ta Alpha domin magana. Me faru?
Amma an ce ta ba da kuɗin mota.
Ita ta ba da kuɗin mota? A'a. Yanzu a ce kuma ango zai je ga amarya, sai in ga kamar class ɗinsa ya zube tun ajin farko. Me faru?
To da ka je me ka kai mata?
Gaskiya da na kai mata babbar kyauta na kai mata.
Me ka bata?
Yauwa, da na je ina zuwa ne zumbur na ce amarya ta Alpha Charles mai manpower, na kawo maki babbar kyauta. Na kawo maki Nura T-Boy Kano State Material ɗin gurungun.
Ba ka siya mata ko gurasa haka ka tafi mata da ita?
A'a, ban kai mata gurasa ba. Abin da na kai mata sai ni ɗin dai kaɗai, tun da ni take da buƙata, ni kaina na kai mata gaba ɗaya.
To kai me ta baka?
Gaskiya ta bani abubuwa da yawa. Me faru? Dan da na je an kawo mini girki, na ci na ƙoshi, na ci nama da kifi. Me faru?
Eh, amma wai waye sauke ka a Kaduna?
Eh, daman kawai na je ne a mota, ina zuwa na zauna a tasha, sai ta zo ta ɗauke ni a motanta ta ƙarasa da ni ga masauki.
Eh, kwanan ka nawa a Kaduna?
Kwana na 2.
Sai kai magana.
Ke ce za ki magana. Ba za ki ce biyun biyu ba.
A'a. Kai musu magana.
Ai gaba ɗaya yanzu ba na ganewa me faru.
Ba ka gane me?
Yanzu gaba ɗaya magana ta ma ba ta fita, me faru? Gani ga amarya ta Alfa, me faru? To sai guduwa kike, ba kya so su ganki ne?
Za mu shiga shagon bashi manpower.
Za mu je ta na ga mun fa, me faru?
Wasu suna cewa a ya ɗauki ƙafa ya tafi wajen amaryarsa kwana 2, waye waye, ka san mutane 'yan neman zance. To Alpha dai tana zaune a cikin family ɗinta, don duk da dai ba sa Maiduguri, tana tare da yayyinta da ƙannenta da kawunanta duk a family ɗaya. A can gidan ta sauke ni.
To da ka je shin ta gabatar da su a matsayinka na masoyinta ne ko ƙwaya?
Sosai ma kuwa. Ai batun gabatarwa ma ya ƙare ma tunda ta fito social media ta gabatar da ni.
A abin nufi wai su ga 'yan uwanta.
Eh, gaskiya ga su dai waɗannan wanda suke tare, ba iyaye ba.
Eh to.
A nan dai su iya wannan family nata suke tare. Eh, tabbas ta gabatar da su gare
Anya ko baka ganin walawala ta yi ma tana ta ƙi gaya iyaye su shigo ciki?
To ai ka san daman shi komai yana farawa ne da kaɗan da kaɗan. Ko da ce wajen budurwa ka fara soyayya da ita, za ka ga kafin a kai ga iyaye sai an ɗan fara wasu ɗan abubuwa, an ɗan fara wani ɗan dragging haka kafin al'amari ya kai ga zuwa ga iyaye.
Yanzu kai shin da gaske za ka iya auren nata?
Me zai hana? Zan iya auren Alpha ma, saboda in kai duba da ko addinin mu bai hana musulmi ya auri Kiristiyan ba.
A wai ba wai magana addini ba. Wadda ta yi suna a kafafen sada zumunta ta tambara ana ganin hotunanta da bidiyoyinta, za ka yadda ka aure ta?
Me zai hana? Ba abin da zan iya mana sosai ma kuwa, duk wannan ba wani abu ba ne dan an sani.
Ba ka ganin za ka fuskanci ƙalubale a gida?
Dama ai ta rayuwa it is full of challenge. Ko me ka yi ko baka yi social media ba, ba za a rasa wani challenge da za ka fuskanta ba. To wannan challenge ɗin gaskiya I don't care. Duba da yadda mutane suke encouraging ɗina akan issue ɗin. Kama daga su gidan da kake gani da abokai.
Musamman kasancewar ka ga akwai tazarar shekaru tsakaninku.
To tazarar shekaru. Ai ni ina ganin kamar Alpha bata girme ni ba, ka gani ne? Me faru?
Eh, misali me ka tanada za ka faɗa wa gida?
Eh, magana abin da tana zan gaya iya kawai shine Ga masoyata wacce na kawo zan aura, ga ita da ke muna da different religion da ita, kuma haɗe ita ne a kafar sada zumunta ta TikTok. Kuma abin da ya yi encouraging ina na kawo muku ita a matsayin wacce zan aura, duba da yana duniya ta karɓi abin kuma ake encouraging na, babu wani ya taɓa zuwa ya kawo cikas ya ce min kada na aure ta. Sai dai encouraging ina cewa ya kamata kai aure. Idan mutane da yawa wanda suka yi alƙawarin cewa in dai wannan abin ya tabbata, kama daga miliyan sama da haka zuwa gangaliyan quadrillion, duk za su iya sadaukarwa a matsayin kuɗin sadaki ko lefe.
To idan Allah ya yi wannan aure, za ka bar ta ci gaba da sai da magungunan ne ko kuwa?
A ai ina gaya maka, har fa an bani CEO of Manpower, to maganin zumbur. Me faru? Za mu ci gaba da kasuwa ma zaka ce. Ai ina gaya maka, tukunya shayi haka zan mata kibe ta kif. In koma in karɓi kujera a matsayina na CEO of Manpower.
Amma Ana ta raɗe raɗin wai tun bayan wannan bidiyo naka da ta hau, wasu 'yan matan suna ta kawo farmakin cewa su ma suna son ka.
Za a ci gaba da kasuwa.
Me gaskiya wannan?
Eh, tabbas wannan haka yake. Tabbas ana kawo min hari da ni da amarya ta Alpha Charles mai Manpower. Akwai 'yan mata da dama da suke kawo min hari, ya me zaka da ita? Ka duba ga yadda take bidiyo babu kaya a jikinta, waye something kaza kaza, me zaka yi da Christian? Ni ka zo ni ina son ka. Babu budurwa, babu bazawara, babu tsohuwa, ba ƙwaila. Kowacce zuwa take tana so ta yi wuf da wannan ɗan sawalwalin yaro mai jiki dushayi. Amma sai nake ce muku da Allah ku yi haƙuri, duba da wannan zaƙaƙura Hajiya Alpha Charles ta riga ta saye zuciyata, ta kuma nuna min halacci wanda ban taɓa tunanin cewa, duk da na yi abu ne dama it's just for joke, kamar da wasa na fara yin abun, to sai na ga kuma ta karɓi abin seriously, ta bani muhimmanci da ban taɓa tunani ba.
Turanci wai Kano State Material angon kawai. Ina kan hanya ta na koma wajen mai ɗaki da mai faru. Shanawa ta yi karanci a jikina. Ina da ƙarancin shanawa.
A lokacin da ka yi wannan bidiyo, ka san cewa suna soyayya da wani ɗan arewa?
Gaskiya ban sani ba. Dan ina mai tabbatar maka sai da muka yi nisa al'amarin soyayya, muna posting a social media. Kawai wani lokaci ina kwance a ɗaki, kawai sai na ga kiranta. Ina ɗaga, ta ce, "Masoyi, kana ina?" Na ce, "Ina gida." Ta ce, "Maza maza ka hau live, ga wani wai shi ɗan arewa ya zo yana ta kuka har da hawaye a kaina. Wai ka zo ka yi masa snatching, ka ƙwace masa ne." Sai na ce, "Ya aka haka ta faru, me faru?" Sai ne zumbur na hau kan live, na je na tarar ɗan arewa yana ta kuka shaɓe shaɓe da hawaye. Na ce, "Kai ɗan tsumburburi mai jiki duge mu, me faru? Yanzu geme geme da kai da ka zo gaban social media kana kuka da hawaye akan amaryata? To ina mai baka shawara, ya kamata ka rufa kanka asiri ka koma gefe. Hajiya Alpha Charles mai Manpower tawa ce ni kaɗai, me faru?"
Kenan ta ɓoye maka cewa sun yi soyayya da shi a baya.
But gaskiya ni da ita ta gaya mu serious issue, mun yi magana ita kan cewa bata taɓa yin soyayya da ɗan arewa ba. Maganar gaskiya kenan.
Kenan kawai shine yake kiɗan sa yake rawarsa.
Shi ne yake kiɗansa, yake rawansa, yake malalar da hawayensa a iska a hofi, mu ko muna shan kallo. Mai faru?
Wasu na cewa wai yadda aka yi da shi ɗin nan fa kai ma nan gaba ka a zo a yi haka.
Ai shi ba soyayya ake da shi ba, ni kuma soyayya nake yi da ita. Wani inda a ce ni ba a ɗauki soyayya da muhimmanci ba, bana tunanin za ta zo tana bayyana a social media cewa ni choice ɗinta ne.
Wataƙila wai saboda shi ta fi so shi sa aka ɓoye shi.
A'a. Eh, na ji ana ta wannan zancen, ai zan ta fi son shi ne, amma ina so gane inda a ce tana son shi, wannan abin da yake na kuka a social media, wanda mutane suna ta Allah wadai da abin, wasu na ganin shi ma kamar ya samu damuwa, ya ko da a ce zai kuka akan mace ya zo social media yana yi. Sai nake ganin ko da a ce suna soyayya, gaskiya ba shi da ya karya ainihin kariya ɗin shi a wurinta mana, ko da a ce suna soyayyan da ita.